Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.
Sunana Khadija Sagir Suleiman, PhD Arabic, kuma ni ce DCG Woman, ma'ana Deputy Commander ta ɓangaren mata a wannan hukuma ta Hizba mai albarka. Yana ɗaya daga hadafi na shi wannan aure na gata wanda za a yi, kamar yadda muka sani ba yanzu ne aka fara shi ba. Wannan ƙarin ci gaba ne akan abubuwan da ake yi. Da an san shi da auren zawarawa a tun wacan tenuwa da aka fara yin ta na 2012. Kamar yadda na faɗa, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ya damu ƙwarai wajen gyaran zuciya da yaɗa ilimin addini. Za ka ga fito da wannan aure ya kalli ɓangarori guda biyar da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Na farko akwai ɓangaren yaƙi da talauci na rashin kayan abinci. Kowa da ya san kayan masarufi a yanzu tsada yake. To ta wace hanya za a yi amfani da wannan a tallafa mutane da kayan abinci? Wannan aure yana ciki. A cikin muhimmancinsa, kamar yadda muka sani, a abubuwan da amarya za ta yi benefiting da shi akwai gara. Za a bata buhun shinkafa da katan ɗin makaroni da kuma a garwan mai. To ko iya wannan kasan za ta ɗauki amarya da ango wani lokaci na abinci. Kaga kenan an yi tallafin kayan abinci a wani ɓangare. A cikin muhimmancin wannan aure akwai kuma ɓangaren abin da yake na gyaran zuciya. Mun sani yana ɗaya daga abin da ya taɓarɓarar mana da tarbiyya a yanzu, akwai yawan tallace-tallace da yara suke yi. A tun da Allah ya kani wannan hukuma ta Hisba, mun fita rangadi tare da 'yan uwana ma'aikatana. Muka shiga mota muka tafi yani wannan kusfa-kusfa na kasuwanni da ko kuma junction junction na tashoshi. Za ka ga yarinya mace ta kawo talla tun ƙarfe 9n safe ko ma wata tun 8, sai ka kanta kuma ƙarfe 9. Ran nan mun kai har 9 a waje muna yawo a mota, muna ganin irin waɗannan 'yan mata da ɗan goro a faranti, wasu masara, wasu gyaɗa, wasu kayan miya, kuma har 9n dare suna tashoshi, suna iya shegensu da sunan talla. Kuma da gaske hadafinsu na farko su ce ma talla suke, sai sun siyar za su tafi. Da ka matsa don binciken ka ji me yasa ake tallan nan, za ka ji mace ta ce maka ai babata ta ɗora mata wannan talla ne don ta siyar ta yi mata kayan ɗaki. In ka je magana da uwa, za ta ce maka yanzu ita auren yarta ya zo, ba ta da kayan ɗaki, ya za ta yi? Ashe wannan taimako da Injiniya Abba Kabir ya tabbatar da shi a wannan gwamnatin tasa, kaga yayi yaƙi da bacin zuciya da yawaitar tallace-tallace kenan. Tunda yanzu a majority na matan da suke tallan nan an tambaye su, za a ji dalilin kayan ɗaki ne. To an ɗauke miki kayan ɗaki, kin ga dan mun hana talla, kaga babu wanda zai zo ya ce dan me. Kuma yana ɗaya daga cikin muhimmanci da kuma dalilin wannan aure da Injiniya Abba Kabir ya tabbatar da shi a wannan tenuwa tasa, akwai ittihad da haɗa kan al'umma. Misali, tsarin wannan auren, kamar yadda aka ba da kowane slot ɓangaren kowace local government, an haɗa kwamiti na mutum 13 wanda ya haɗa da mai unguwa da kwamandan Hisba mace da namiji da kuma immigration, police, ma'aikata na lafiya da kuma dattawan unguwa. Wannan na farko, haɗa mutanen nan a local government, matakin local government, a sa su yi aiki, su gano gidan da mutum yake dan za a yi aure. Ba ƙaramin wani abu ne da zai haɗa kan al'umma ba, ya kuma gina society. A tsari muna nan da ku gaba, za ku ga duk wanda zai yi aure wataƙila ya nemi irin wannan kwamitin ya ce da Allah su bincika masa ga ko da ba a tsarin wannan auren gata da za a yi ba. Kaga kenan a mai girma gwamna da taimakon Sheikh Malam Amin Daurawa da ragowar ma'aikatan Hisba sun kawo wata hanya ta magance yin aure ba tare da bincike ba. Sannan yana ɗaya daga muhimman da yake wannan aure, akwai ɓangaren abin da yake damun mu, shine ɓangaren yaɗa aikin yi. Abin da ake ta kuka da shi a yanzu cewa a ba wa matasa jari, a samu yawaitar samun sana'o'i ƙanana da manya. Wannan aure da sunan auren gata ya haɗe wannan babban al'amari ta hanyar ba wa matasa aikin yi, an sama musu abin da za su yi dogaro da kansu. Kuma mun sani mata su ne jinsin farko masu rauni Wa'anda suke ake so a taimaka musu da jari fiye da maza, domin namiji yana da ƙarfin da zai iya yin aikin ƙarfi ya ciyar da kansu. To a tsarin wannan aure, bayan an ɗaura wa amarya aure, akwai kuɗi da mai girma Injiniya Abba Kabir ya tanada domin a ba ita ainihin wannan amarya a jari.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.